To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba gayyato 'yan siyasa da masana harkokin tsaro, tattalin arziki da sauran bangarori daban-daban, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana kamar kullum Umar M Gombe, wanda na saba jaragama shirin. To a yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan yadda siyasar jihar Kebbi ta ɗauki sabon salo a daidai lokacin da aka fara sato kasa katsi tsakanin ɓangaren gwamnati mai ci, wato na jam'iyyar APC ta Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, da kuma ɓangaren adawa na tsohon ministan shari'a, wato Abubakar Cika Malami, da kuma tsohon ɗan takarar gwamna a jihar Kebbi, wato a zaɓukan 2023, wato Janar Bande, wanda a yanzu shi ma ya sauya sheƙa zuwa ita jam'iyyar ta ADC. To za mu kalli dambarwar da ake toyawa a jihar ta Kebbi don jin yaya halin da Kebbi ke ciki a yanzu, inda wasu ke ganin cewa Ƙauran Gwandu fa wato wa'adi biyu zai yi, kamar yadda a tarihin jihar Kebbi duka gwamnonin da suka zo shekaru 8 suke yi. Da haka babu wata barazana ko tangarɗa da za ta shafi wannan tarihi a daidai lokacin da Ƙauran Gwandu ke neman wa'adi na biyu. Wasu kuma na ganin cewa a'a, wannan haɗaka ta jam'iyyar adawa ta ADC za ta iya fasauya tarihin jihar Kebbi, wato a yi falle ɗaya kenan, Ƙauran Gwandu ya yi wa'adi ɗaya, a ɓangaren adawa su karɓi mulki. To amma koma menene dai, za mu je abin da yake faruwa a yanzu haka. Domin tattaunawa kai tsaye akan wannan maudu'i, daga nan ɗakin yada shirye-shiryenmu mun karɓi bakuncin shugaban jam'iyyar APC ne na ƙaramar hukumar mulki ta Augi a jihar Kebbi, sa'annan kuma shine Yarima Mera, Honorable Bashir Isa Mera, wanda yanzu haka yana nan a birnin Kebbi, zai shigo cikin wannan shiri kai tsaye ta hanyar na'urar mu na wato sadarwa da kenan. To farko dai, Honorable Bashir Isa Mera, barka da shigowa cikin wannan shiri. Honorable Bashir Isa Mera, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka, Malam Umar.
To madalla, muna maka barka da shigowa. Ya birnin Kebbi a yau?
Birnin Kebbi alhamdulillah, birnin Kebbi kalau muke, muna cikin ƙoshin.
To madalla, bari mu je kai tsaye ga wannan cece kuce ko ta taɓurza da ake na cewa akwai fargaba ga jam'iyyar APC wajen sake neman kujerar wa'adi na biyu ga Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Kai ne shugaban karamar hukumar jam'iyya, kai ne shugaban wato jam'iyyar APC na karamar hukumar Augi, kuma kai ne ma shugaban kwamitin ciyamomi Algon na APC din na jihar Kebbi din baki ɗaya. Me za ka ce akan wannan? Shin da gaske akwai barazana da kuke yi na fargabar cewa watakila za ku iya rasa dama ta biyu a wannan karo?
Billahi minash shaitan, bismillahir rahmanir rahim. Umar, kullum a irin wannan kafar zamu Allah subhanahu wata'ala samun mai girma gwamnan jihar Kebbi, Malam Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, a matsayin gwamnan jihar Kebbi. Malam Umar, wayan gama ganganu da ka faɗa a nan jihar Kebbi ba maganganu.
To ina jin kamar Honorable Bashir Isa Mera, kamar ba mu jinka a daidai wannan gaba. Yawa, to yanzu network din ya dawo. Bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Umar Gombe, kawai da duk faɗa kullum muka shigo sai mu Allah subhanahu wata'ala godiya samun mai girma gwamnan jihar Malam Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu matsayin gwamnan jihar Kebbi. Gwamnan da al'ummar jihar Kebbi suka daɗe suna neman irinsa, Allah subhanahu wata'ala bai kawo musu shi ba sai a wannan karo, Malam Umar.
To.
Waɗanga maganganun da kake yi a jihar Kebbi ba mu kojin su, ba mu da su, ba mu san da su ba, sannan maganar Abubakar Cika Malami ko magana Bande, ba mu ko ɗaukar ta magana hankali, domin maganganu ne waɗanda a can ana yi gehe. Al'ummar jihar Kebbi, kana tare da ni?
Ina jinka.
Sun gamsu, sun yadda, sun gamsu da irin ayyuka na alheri da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yake wa al'ummar jihar Kebbi. Malam Umar, jihar Kebbi a da ƙaramar jiha ce. Taho mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya faɗaɗa ta, ya inganta ta, tana iya gogawa da kowace jiha a tarayyar Najeriya, ba arewacin ba. Don haka waɗanga maganganu, Malam Umar Gombe, ban san inda ka jiyo su ba, ban san inda ake yin su ba. Sannan shi jagoran da kake magana a tsohon minista Abubakar Cika Malami ya yi kowa sanin bai da wani tasiri a jihar Kebbi.
To kafin mu je ga wannan, kana ji na, Honorable Isa Mera, kafin mu je ga wannan, a jam'iyyar APC ta yi taron shugabanni inda aka yi zaɓe daga ƙananan hukumomi har zuwa jihohi har zuwa shiyar kuta arewa maso yamma. An ce fa an bar, wato akwai ƙura a baya a sakamakon wannan zaɓe da aka yi, aka tabbatar da tsofaffin shugabannin da suke kan wannan. Ana ganin kamar akwai rigingimun cikin gida na jam'iyyar APC, shin haka ne?
A gaskiya wane, Malam Umar, jam'iyyar APC tun daga matakin mazaɓu, ƙananan hukumomi, jihohi, shiya-shiya da taron da aka yi na uwar jam'iyya na ƙasa, National Convention, an yi zaɓuɓɓuka kuma da sulhu cikin lumana da aminta kowa da yarda kowa. Malam Umar, constitution na jam'iyya shi ya ba da dama ga duk mai riƙe da mukami a jam'iyyar APC, idan ya shekara 4 yana koma neman wa'adi na biyu. Duk wanda ka ga an bari, to wa'adi na biyu ya nema, kuma Allah Subhanahu wata'ala ya tabbatar da shi. Don haka APC bata ma taɓa zaɓuɓɓuka cikin kwanciyar hankali, cikin lumana, cikin walwala, cikin aminta da yadda kowa irin wannan karo Congress aka yi na 2026. Aka yi matakin mazaɓu, matakin local government, jiha da zonal har national, aka yi aka ƙare lahiya lau. Don haka, Malam Umar, jam'iyyar APC ba ta tare da wani hargitsi ko wata matsala ko wani baya da ƙura, sai dai da baya da gaba duk alherai ne a cikin jam'iyyar APC.
To amma akwai wata jita-jita da muke gani da ke cewa an yi watsi da ɓangaren tsohon gwamnan jihar Kebbi, wato Sanata Adamu Aliero, kamar babu wakilansa a cikin sababbin shugabanni na jam'iyyar APC a Kebbi, kamar ana nufin kamar an ajiye shi gefe.
Jita-jita. Ƙara da kake jita-jita, Malam Umar, jam'iyyar APC a jihar Kebbi tun daga matakin mazaɓu an yi da mutanen Sanata Adamu Aliero, sun je Congress, sun tsaya da su aka yi. Kamin ma a shiga Congress, mai girma gwamnan jihar Kebbi Malam Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya kira meeting na masu ruwa da tsaki, ya ba kowa haƙƙi ne, kuma tare da su mai girma Sanata Adamu Aliero aka zauna, aka cimma matsaya, ɗaki ya yadda, masu ruwa da tsaki na jihar Kebbi suka duk wanda ya shekara 4 tun daga matakin mazaɓa har matakin local government har matakin jiha, in ɗan jam'iyya ne yana biye da jam'iyya, bai bar jam'iyya ba, kowa ya aminta da ya dawo wa'adi na biyu. Don haka magana ba a yi da su Adamu Aliero ba ko an mai da su ge, Malam Umar Gombe, Riman Mera ya faɗi ko faɗi ƙarya yake yi. Da Adamu Aliero aka yi, da mutanensa aka yi, kuma da su aka yi taro, kuma ya yi jawabi wurin taro na masu ruwa da tsaki da aka yi a jihar Kebbi. Don haka wayannan dai mutanen da kake faɗa 'yan bayan fage suna ka soke-soken su. Gwamnatin jihar Kebbi lahiya lau take da Sanata Adamu Aliero. Gwamnatin jihar Kebbi lahiya lau take da duk wani tsohon gwamna da ya dawo cikin wannan jam'iyyar tun 1999, kai tun ba 1999 ba, tun lokacin Babangida, lokacin NRC, duk gwamnonin da aka yi jihar Kebbi, mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya haɗa su wuri guda, Malam Umar, ya dunkula abi ne sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, duka suna cikin jam'iyyar APC, kuma da su aka zauna, da su aka yi, kuma da su aka tabbatar da shugabannin da aka tabbatar a jihar Kebbi.
Kamar yanzu wane aiki ne na ku zo mu gani da za ka yi bugun ƙirji cewa Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya baza a jihar Kebbi wanda kuke alfahari? In za mu ɗauka ɗaya bayan ɗaya, kamar daga kan harkar tsaro zuwa ɓangaren ilimi da wato sauran ɓangarori dai na jin daɗin rayuwar al'umma a jihar Kebbi.
To, Malam Umar Gombe, sai dai in ɗan taɓo. Ba zan iya karkare faɗa ayyuka na alheri da mai girma gwamnan jihar Kebbi, Malam Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wa al'ummar jihar Kebbi ba. Amma zan ɗan tsakuro, don in za mu kai gobe muna surutu da kai, ban iya zana su duka. Mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ana zaɓo shi, Malam Umar, ya san Kebbi ƙasa ce ta manoma. Ƙasa ce wadda ke iya ba arewacin Najeriya da Najeriya abinci gaba ɗai. Gwamnan jihar Kebbi karon farko, damana farko, ya ɗauke ma manoman jihar Kebbi sayan taki, ya kawo tireloli tireloli na taki, aka raba shi kyautar umar jihar Kebbi, Malam Umar. Bayan wannan, gwamnan jihar Kebbi ya sayo kayan noma ɗaya, ya sayo biyu, ya sayo uku, ya sayo huɗu, har na biyar ana ƙaddamar su a jihar Kebbi. An ƙaddamar da power tiller, an ƙaddamar da taraktoci, an raba injimummuka, an ƙaddamar, an raba solar fan, an raba gas fan, an raba fetur fan, duk ga al'ummar jihar Kebbi kyauta. Shekarar farko a ƙaramar hukumar mulki ta su. Gwamnan jihar Kebbi a cikin shekara ta biyu, yanzu duk muna gehen noma, ya koma sayo dubban taraktoci da dubban power tiller da dubban injinmuka da tireloli na takin zamani, ya raba su ga al'ummar jihar Kebbi kyauta. Ran nan ne ministan tarayyar Najeriya na gona kenan, bai kyare dan mutanen Borno, da baki ne, Malam Umar, ya faɗa, ba Yariman Mere faɗa ba, ya ce a duk tarayyar Najeriya babu gwamnan da ya tallafa mu noma da manoma irin gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Shi bai taɓa ganin inda aka baje kayan noma na biliyoyin naira aka raba su ga al'umma kyauta in ba jihar Kebbi ba. Kaga wannan gehen noma kenan. Sanadiyar wannan noman da kayan noma da duk shekara gwamna ke rabawa kyauta ga al'ummar jihar Kebbi ya zama sanadiyar rushe abinci ya kwaɗe ƙasa warwas a tarayyar Najeriya. Wa'annan kayan ke bai kyauta. Yo jihar Kebbi, ba arewacin Najeriya ba, ba Najeriya ba, duk arewa ta yamma, abincin da ake nomawa jihar Kebbi akan gwamna yana ba da taki kyauta, yana ba da power tiller kyauta, yana jimi kyauta, yana ba da tarakta kyauta. Ba wai ƙaramin farashi ba. Ka bashe su ga manoma. Yau jihar Kebbi ta amsa sunanta, gidan noma ce, ga abinci nan kaca-kaca. Sanadiyar haka mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya ya jinjina ma gwamna, ya gode ma gwamna zama sila ta samun abinci a Najeriya, ya ba shi wani kwamiti na haɓaka tattalin arziki na dabbobi, shi ma na tarayyar Najeriya, ya jagoranci kwamitin domin ya ga ya haɓaka noma. Har ministan gona ya zo ya ikirari. Ka ko ga maganar minista ai maganar shugaban ƙasa ta.
Eh, ƙwarai.
Bayan wannan, malam, gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ko da ya zama gwamna, birnin mu hidikwatar jihar Kebbi. Kana tare da ni?
Ina jin ka.
Birnin mu hidikwatar jihar Kebbi an tsere mana jihohi 19 na arewa. Amma wallahi Malam Umar, da yake ɗan kishin ƙasa, ɗan kishin ɗan son ci gaban jihar Kebbi, ya gyara muna birnin mu ɓalɓalɓal, ya kware tituna, ya ɗaga tituna, ya rusa tsohon gate, ya yi sabon gate. Malam, yau birnin Kebbi tana iya gogawa da kowane birni a tarayyar Najeriya. Gwamnan jihar Kebbi ya sake gina muna sakatariya, Malam Bola Ahmed Tinubu Sakatariya, wadda yau ba arewa ba, duk tarayyar Najeriya, in ka cire federal government secretariat da a Abuja, babu secretariat da ta kai secretariat jihar. Malam Umar, gwamnan jihar Kebbi bai tsaya nan ba, ya je ya gina mana asibitoci da dama, ya gyara wasu, Sayahaya ya ɗaga darajarta, waccan ta Kalgo ya ɗaga darajarta, ya inganta ta, an kawo baƙin likitoci gyaran suna duba lafiyar jama'a. Bayan wannan malam, General Hospital 16 Har da ta wata ƙaramar hukumar mulki ta Augi tana ciki, za a gyara ta, Malam Umar, tana kan layi. 16 gwamnan jihar Kebbi ya bada approval na gyaran su. Ya bada primary health care a inganta su, a gyara su fiye da 150 a jihar Kebbi. Bayan wannan, gwamnan jihar Kebbi, wannan duk muna gehen lahiya kaɗan, ya haɗa aikatan lahiya ɗauka sabbi 'ya'yan jihar Kebbi, matasa, mata da maza, fiye da mutum 200. Ya gina muna wata makaranta ta koyon aikin ingozoma, sabuwa, School of Nursing, ga tana a Ambursa da Kabar Airport, kamin ka kawo Zauro, tana nan tsakanin Ambursa da Zauro. Bayan wannan, ya inganta wadda isko School of Nursing ta birnin Kebbi, ya inganta ta Jega, ya ɗaga darajar dukkan ƙanana da manyan asibitoci na jihar Kebbi. In muka koma gehen ilimi, Malam Umar, gwamnan jihar Kebbi malamin makaranta na, da ya taho sai da ya ƙara malaman makarantar da albashi. Ya koma duk jihar Kebbi, duk Najeriya Kebbi ɗaya an kai wannan. Ya koma matakin farko LGEA, ɗauko professor kowace LGEA ya kawo a matsayin chairman na board na wannan LGEA, wanda mahi yawa duk arewacin Najeriya jihar Kebbi ita fara yi, ita ɗaya ta amsa wannan kiran. Bayan wannan, gwamnan jihar Kebbi tsakanin gyarawa da ginawa makarantun nan mu na jihar Kebbi, ya gyara da gina sama ga makaranta 500 a jihar Kebbi, Malam Umar Gombe. Bayan wannan, ya inganta malaman makaranta, 'yan makaranta masu karatu Najeriya da masu karatu ƙasashen waje, Kabiru, dukkan haƙoƙinsu. Scholarship kuka ce mai ko, gwamnan jihar Kebbi ya naɗa kwamiti, ana biyan kowa lahiya lau, Malam Umar Gombe. Gwamnan jihar Kebbi, Malam Umar, ko da ya zama gwamna, ka tambayi masarautar Yawuri, idan kana tafiya cikin garin Yawuri, asama na tashi akan kura. Gwamnan jihar Kebbi ya zo ya ƙwaya titunan masarautar Yawuri, ya haɗa su da kwalta lailan dollar. Bayan wannan, ya sake haɗa su da wutar sola. Ya dawo in gaske ya yi musu township road na ji da gani. Yau in ka dawo masarautar Zuru, Malam Umar, gwamnan jihar Kebbi, akwai hanya kilomita 87, an fi shekara 10 da bashe ta ba a yi kilomita 10 ba. Gwamnan jihar Kebbi ya shiga ya fita, saboda 'yan Zuru suna cikin matsananciyar matsalar hanya. Ya bi ya shiga ya je roƙi mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, Malam Umar, ya ce yana roƙon a soke wannan kwangilar, a bashi ya taho saboda ya hidda 'yan Zuru da cikin matsalar da suke cikin, Malam Umar. Gwamnan jihar Kebbi, gaban ƙasa ya amince masa, aka soke kwangilar, aka ba da aikin. Yau wata 4, wallahi baka minti 45 daga Koko baka kai Zuru ba, Malam Umar. Aiki ya yi nisa, kashi 95 na aikin na kusan kare cikin wata 3 zuwa 4. Aikin da aka yi shekara 10 ba a yi kilomita 10 ba. Malam Umar, bayan wannan, gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, mazaɓa 225 da aka gare mu a jihar Kebbi, babu inda aikinsa bai kai ba. Duk ɗan lokaci yana miƙa ma 'yan majalisar mu maƙudan kuɗaɗe constituency project su je su yi ayyuka a mazaɓunsu. Bayan wannan, gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya faɗaɗa harkokin addini. Shine kaga malaman addini ta ko'ina suna yaba masa, domin Gwandu nan birnin Kebbi, jihar Kebbi, nan Gwandu take, kuma ka san nan ne Malam Abdullahi Gwandu, Allah ya ji kansa da rahama, ya rayuwa. Amma ko da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya zo, babu ma'aikata addinin musulunci a wannan jihar tamu. Ya ƙirƙiro da ma'aikatar addinin musulunci, Malam Umar, ya tantance yawan masallatai sama ga 500, ya gina da gyarawa da haɗa su da wutar sola. Ya jawo musabuƙar karatun Alƙur'ani mai tsarki karo na 49 da aka yi a jihar Kebbi, wadda Shek Balalau ya faɗa, Shek Ibrahim Ɗahiru Bauchi ya faɗa, Shek Yahaya Jingir ya faɗa, Kabiru Gombe sun faɗa, ba a taɓa musabuƙa karatun Alƙur'ani da aka taimaka ma 'yan musabuka da 'yan kwamiti da waɗanda su kai musabuka wadda ta ɗo hankali aka taimaka ma addinin Allah irin musabuka jihar Kebbi.
Haka ne, Honorable Bashir Isa Mera, ka koro bayanai ƙwarai da gaske. Za mu dan baka dama ka dan sha ruwa kaɗan, za mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya.
Kaɗan sha ruwa kaɗan, Honorable, bari mu ɗan je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shiri zai.
Umar, na so ka ji ko da gwamnan jihar Kebbi wai zama gwamna ba mu ya tashi daga birnin Kebbi zuwa ƙasa mai tsarkiwa. Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwanduwa shi ya gina muna gidan mai, shi ya faɗaɗa airport ɗinmu, shi ya ja tashi da zuwa na alhazai a jihar Kebbi a shekara ta 2024, Umar.
Bari mu dawo daga hutun rabin lokaci a Honorable Bashir Isa Mera, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, muna tattaunawa ne da wato gogaggen matashin ɗan siyasa, shugaban jam'iyyar APC ne na ƙaramar hukumar mulki ta Augi a jihar Kebbi, kuma shine dai shugaban kwamitin ciyamomi na jam'iyyar APC din na jihar Kebbi baki ɗaya, kuma shine dai jagaban Mera, kuma wato ɗan siyasa kamar yadda na faɗa, wato Honorable Bashir Isa Mera, wanda muke duba wannan maudu'i tare da shi. Za mu numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu kalli sauran ɓangarori kuma shirin zai ɗora. A dakace mu. To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Wannan jirgi namu a yau, ko in ce zauren baki ɗaya, ya sauka ne a jihar Kebbi, inda muka karɓi bakuncin shugaban karamar hukuma, shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar Augi a jihar Kebbi, kuma shine shugaban wato Algon na ciyamomin APC din na jihar Kebbi baki ɗaya, sa'annan jagaban Mera, Honorable Bashir Isa Mera, wanda muke duba dambarwar siyasar jihar Kebbi a wannan yammaci tare da shi. To a barkanmu da dawowa, Honorable Bashir Isa Mera.
Barka kare, Malam Umar.
To ka koro bayanai ƙwarai da gaske wanda dukkan watakila ɗan jihar Kebbi zai iya shaida waɗannan aikace-aikace na raya ƙasa da shi a wato a Ƙauran Gwandu yake shimfiɗawa a jihar Kebbi. To amma bari mu dawo ɓangaren adawa, watakila kafin daga bisani mu karkare da wasu ababe da kake alfahari da su game da Ƙauran Gwandu da kuma imaninka da tabbacin cewa za ku samu nasara a zaɓukan da ke tafe. A farko, a yau ne jam'iyyar ADC take gudanar da taronta na ƙasa, wanda kuma ana ganin jihar Kebbi ɗaya ne daga cikin jihohin da ake jin amon ita wannan jam'iyya ta ADC. Ma ambata maka Bashir Malami ga Janar Bande da makamantansu. Kamar bayan tabbatar da wannan convention na zaɓen shugabannin ƙasa a shugabannin jam'iyya, idan jam'iyyar nan ta fara aiki kuwa, kamar yadda ka faɗa cewa ba ku da barazana, anya za mu iya yarda cewa babu barazana a jihar Kebbi?
To ai ka Malam Umar, ita magana zarar bunu ce.
Haka ne.
Abin da nake son ka fahimta, ita gaskiya guda ce, kuma daga ƙinta sai ɓata. Jam'iyyar ADC a cikin ƙasa da jiha da local government da mazaɓu, in ma duk sun yi zaɓukan su sun ƙare, mu ba shine gabanmu ba. Abinda a gaban al'ummar jihar Kebbi, ci gaba da addu'o'i, Allah ya kawo zaman lafiya, ci gaba da addu'o'i domin ayyuka na alheri na raya ƙasa da ya ci gaba da yake yi, ya ci gaba da yi. Waɗanda a cikin jam'iyyar ADC a nan jihar Kebbi, waɗanda muke gani mutane ne waɗanda Allah ya ba su dama a can baya. In ma an ce an kashe ƙasa, ai da irin su Abubakar Cika Malamai aka kashe ƙasa. In ma an kashe ƙasar, mutane ne waɗanda Allah ya suturta, Allah ya ni'imta a cikin jam'iyyar APC, suka zo suka yi mata butulci. Sannan a nan gida jihar Kebbi, waɗanda a jagororin jam'iyyar ADC, mutane ba su kallon su da ƙima, ba su kallon su mutane masu mutunci, ba su kallon su mutane masu son mutane. Mutane na kallon su iyakarsu ‘ya'yansu, matansu, hatta da ‘yan uwansu na jini waɗanda suke gida ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya ma da wasu, ba su kula masu komi ba, Alhaji. Don haka tun da baka taimaki gidanku ba, ina ta ga unguwarku, ina ta ga shiyarku, ina ta ga garinku, ko local government ɗinka, ko jiharka? Wallahi Malam Umar Gombe, waɗanga mu ba mu ko kallon su abokan adawa, amma ita siyasa ba za mu ce za mu kwanta ba don ganin waɗanga. Dalili, akwai abin shirin da ya kamata mu yi. In ana tunanin muna iya ba da 75% na ƙuri'ar APC, mu ba da 100% don shi, ba za mu zauna ba, ba za mu damu ba, kuma ba za mu tsaya ba sai mun tabbatar da Malam Bola Ahmad Tinubu da Malam Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu sun canya zaɓe karo na biyu, an rantsar da su, su ɗora bisa ga ayyuka na alheri da suke al'ummar tarayyar Najeriya. Don haka ni ba na ɗauka ADC barazana, ko ba ADC ba a nan jihar Kebbi, al'ummar jihar Kebbi sun riga sun yi alƙibla.
Bari in sake maka tuni game da adawa a jihar Kebbi, wanda na tabbata kana sane cewa Kabiru Tanimu Turaki shine yake jan wata ɓangare na wato jam'iyyar PDP. A yanzu an ce suna tattaunawa don yin haɗaka da wannan jam'iyya ta ADC don haɗa ƙarfi waje guda. Shin idan wannan abin ya tabbata, me kake ganin zai iya faruwa?
Wallahi Malam Umar Gombe, duk ƙarhinsu ba su yi ƙarhin waɗanda a cikin jam'iyyar APC ba ko kashi 1 bisa 10. Sannan ai akwai su, Ƙauran Gwandu ya ci zaɓe. Waɗannan duk ɗan jumma na da ɗan jummai. Ba za mu ji tsoronsu ba, ba za mu yi shakkunsu ba, domin ba mu ga wanda an zaune cikin al'umma ta cikinsu ba. Don haka ba mu damuwa, mu dai mun san 'yan Kebbi ne, kuma adawa suka tsira, amma sai dai su yi ta can Abuja. Su sun san ba su tahowa nan Kebbi. Su ci gaba da barazana.
Amma an ga wani gangamin taro da aka yi na magoya baya Abubakar Cika Malami da aka yi cincirindo, an yada waɗannan faifan bidiyo a kafofin sada zumunta. Shin wannan ba dandazon jama'a ba ne?
Babu cewa ai ba dandazon jama'a ba ne, amma Malam Umar, ga taron siyasa wannan taro a dandazo. Kaga ofishin, kaga war take tsakanin da Allah, mutanen mazaɓa guda na cika inda sun kai taron. Sannan tsakani da Allah nake gaya ma magana ga mu ba mu underrating na siyasa adawa ko wace iri. Ba mu ce ba mutane ba ne. Ai ita siyasa mutum ɗaya in ka rasa ka yi asara, kuma da rasa ɗaya ƙara ƙara ɗaya. Ko ba gaskiya Allah ba? Amma ba taro ne mu wanda zai ɗaga muna hankali ba, domin in ka kwatanta shi da tarurrukan da jam'iyyar APC kai, ba zai kawo an doki allura an kada cikin ruwan teku ne. Don haka wannan ma abun kunya naka, shekara 8 kana Attorney General, ka shiga track na rayuwa, ka hito za ka zo gidanka waɗanga 'yan kalilan ɗin mutane su tarbo ka. Ni wallahi ban ɗauki waɗannan mutanen da ya kamata a ce sun taru ba, amma ina baka tabbacin wallahi summa tallahi Abubakar Cika Malami baya da karɓuwa a jihar Kebbi ko a unguwarsu.
To, ka yi maganan wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ɗazu wanda
Kuma rabin fallen ba zai ba.
Ka yi maganan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ɗazu cewa
Ta'ala yadda mai girma gwamna Dr. Nasiru Gwandu, bisa addu'o'in al'umma da ayyuka na alheri da yake wa al'ummar jihar Kebbi da walwala da al'ummar jihar Kebbi suka ciki, gwamna zai dawo karo na biyu da yadda Allah. Su Abubakar Cika Malami suna ji suna gani, in ya kare ya jawo wanda yake buƙata ya gade shi, ya gade shi.
To, ɗazu ka yi maganan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewa shi ma ba ku da haufe zai lashe zaɓe a jihar Kebbi ko ma da ƙasa baki ɗaya. Wani tabbaci zaka ba mutane, tunda idan ka yabi Ƙauran Gwandu a jihar Kebbi bisa ga kyautatawa al'umma da ayyuka, shi ko shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ana kuka da yadda ya jefa al'umma cikin matsatsin rayuwa, musamman tun bayan janye tallafin man fetur?
Eh, to Kabiru, na ce Kabiru Umar, wallahi abin gabe ban jiya sosai ba, amma ina baka tabbacin jihar Kebbi jiha ce ta APC, jihar Kebbi jiha ce ta gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, jihar Kebbi jiha ce ta Malam Bola Ahmed Tinubu bisa ƙoƙari da yake wa al'ummar jihar Kebbi. Mu yanzu Bola Ahmed Tinubu, wallahi sun matallahi bashi ya biyo 'yan jihar Kebbi, domin ya ɗauka muna minista biyu a jihar Kebbi. Ko ministocin gada ya ɗauka 'yan jiha ne, 'yan jam'iyyar APC ne, kuma sun bautu, kuma suna nan suna wa jama'a hidima. Bayan wannan, Malam Bola Ahmed Tinubu, wannan hanyar da yake yi daga Nijar, Badagari aka ce mata, Badagari ɗin nan, billahi lazi duk arewacin Najeriya babu inda aka samu hanyar nan za ta yi wa mutane unwani inda take kilomita 280 da wani abu sai jihar Kebbi. Sannan bayan wannan, ka sani wa Kabiru, mu a lokacin Bola Ahmed Tinubu, gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya samu sukuni nawa al'ummar jihar Kebbi ayyuka na alheri da yake musu. Don haka mu gwamnatin Malam Bola Ahmed Tinubu ba ta kashe mu da komai ba. Gwamnatin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ba ta kashe mu da komai ba. Gwamnatin APC ta kuma sun yi rawa, kuma al'ummar jihar Kebbi sun san sun taka rawa. Shekaran jiya bikinmu na kamun kihin duniya na Argungu Fishing Cultural Festival, Malam Bola Ahmed Tinubu ya zo kuma ya yaba, kuma ya yaba ma gwamna, kuma ya nuna mana masoyan gwamnan jihar Kebbi ne. Don haka mu duk masoyan gwamnan jihar Kebbi masoyinmu ne, Malam Umar Gombe.
Na'am. To yanzu kamar yadda ake ina tare da kai. Kana ji na yanzu?
Eh, aka fuskantar mi?
Yawa, kana ji na? Kamar yanzu yadda ake fuskantar lokutan zaɓe na ƙara karatowa da batun rijistan 'ya'yan jam'iyyu da kyautata makomar katin zaɓe kafin lokacin da za a wato kecere ni a cikin akwatu. Kamar da menene Ƙauran Gwandu ya yi fice a yanzu haka da kuke ganin cewa bugu ɗaya, kamar yadda ka sha faɗa cewa za ku shafe kowa?
Hello Umar.
Ina muna jinka. Muna jinka.
Hello?
Eh, muna jinka.
Malam Umar.
Eh, na'am. Yawa, muna jinka, bismillah.
Kana tare da ni, Malam?
Eh, ina tare da kai.
Eh, ban ji question ɗinka ba.
Tambaya ta shine, da me kake bugun ƙirji cewa hasken koficin da Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya yi zai iya lashe wannan zaɓe tun kafin 12 na rana, kamar yadda kuka sha bugun gaba? Na ga kamar akwai ƙarancin haske a inda kake, akwai ƙarancin haske sosai a nan inda kake.
To in tashi daga nan?
A akwai ƙarancin haske dai, in za a ƙara wata fitila a gun da zai kyau. Yawwa, ehe, a ƙara mana wata fitila, yawa ba a ganin ka sosai. Yawa, to bismillah.
Haka ya ɗan yi da.
Ya yi, eh, bismillah.
Eh, ina.
Ka ji tambayar da na yi?
A ban ji a baya.
Yawa, tambaya ta nan shine, ka yabi Ƙauran Gwandu bisa ga ayyuka da ya shimfiɗa a jihar Kebbi, amma baya ga wannan akwai wani abu na musamman da kake ganin Ƙauran Gwandu ya yi fice, ya zama zarra a tsakanin 'yan takara da zai iya lashe wannan zaɓe bai baku kunya ba?
Da gudu, Malam Umar.
Na'am.
Da gudu, ga ayyuka na alheri nan na kama zana ma. Duk da ban taɓa gehen uwayen mu sarakuna ba da yake mutunta su.
A ka taɓa wasu.
Ga walwala, Eh, Malam Umar, ga ayyuka nan na alheri kace-kace a jihar Kebbi, har da gwamnatin Saudiya da ƙasar Saudiya sai da ta karrama Ƙauran Gwandu akan kula da alhazai ne da ƙasa mai tsarki.
Haka ne.
Don haka mu muna da yaƙini da tabbacin mai
To kamar ka ɗan makale kaɗan. Kana jin mu?
Da mutunta uwayenmu sarakuna da kuma kula.
To kamar akwai tangarɗa ta na'ura ko kuma ta sadarwa da muke fama da shi, amma kana jin mu yanzu? Bismillah. Honorable Bashir Isa Mera, bismillah. To ina ga akwai tangarɗa ta batun wato intanet. Yawa, kana tare da mu?
Eh, ina tare da kai.
Yawa, muna kusa, muna da 'yan mintoci 2 ko 3 ne da zamu naɗe tabarmar shirin. Me zaka ce a ƙarshe a game da Ƙauran Gwandu da jam'iyyar APC ɗin baki ɗaya a jihar Kebbi?
To alhamdulillah, mai girma gwamna dai mutum ne wanda muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya ƙara bashi ikon ci gaba da ayyuka na alheri da yake wa al'ummar jihar Kebbi. Sannan mutum ne wanda bai ɗauki 'ya'ya ne ya kai ƙasashen waje karatu ba, ya bar 'ya'ya ne nan tare da ɗayan talakawa da yake kula da al'ummar jihar Kebbi. Muna roƙon Allah ya kula da shi. Ayyuka na alheri da yake wa al'ummar jihar Kebbi waɗanda
To kamar har yanzu dai muna da ɗan tangarɗa ta na'ura, muna da 'yan mintoci 2 ko 3 ne da za mu naɗe tabarmar shirin baki ɗaya. Honorable Bashir Mera, kana ji mu? To, Honorable Bashir Isa Mera, ka ɗan sauka wanda kuma yawa, kana jin mu a hali yanzu? Kana jin mu kuwa? To muna da ɗan fama, muna fama da matsalar sadarwa a daidai wannan gaba da muke wannan tattaunawa daga nan ɗakin yada shirye-shiryenmu na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin Abuja, inda muke tattaunawa da ɗan siyasa kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Augi a jihar Kebbi, kuma shugaban kwamitin ciyamomi na APC ɗin baki ɗaya na jihar Kebbi. Haka zalika shine jagaban Mera kuma wato Honorable Bashir Isa Mera. To kana tare da mu?
Ina tare da kai, Malam Umar.
Yawa, ka fara batu akan shi a Ƙauran Gwandu da jam'iyyar APC kafin mu naɗe tabarmar shirin.
Hey.
Yawa, muna jinka.
Hello?
Eh, hello, muna jinka. Yawa, muna jinka.
Kana tare da ni?
Eh, muna tare da kai.
Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, na faɗa ma gwamna ne wanda ya damu da ya ga ya tsare dukiyar al'umma da dukiyoyin rayuwar al'umma da dukiyoyinsu. Duk matsalolin da ake na tsaro, abin da matsalar tsaro, gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu abin da yake buƙata ga al'ummar jihar Kebbi shine addu'a, domin mi matsalar tsaron nan ba shi ya kawo ta ba, ya isko ta gadadda ce, iyaka dai ya tarar da ita, kuma yana iya ƙoƙari ya ga ya kai ƙarshen ta. Ko muna roƙo Allah subhanahu wataala, ba jihar Kebbi ba, duk tarayyar Najeriya, Malam Umar Gombe, Allah ya kawo ƙarshen wannan matsalar ta tsaro, Allah ya
Amin.
Da idanunsu bibbiyu a tarayyar Najeriya da jihar Kebbi.
Amin. Amin.
Wannan shine fatan gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Muna roƙo Allah ya inganta rayuwarsa, ya saya mata albarka, kuma idan ya ƙara gwamna, muna roƙon Allah ya bashi shugaban ƙasar tarayyar Najeriya.
A'a, To, gaba ɗaya ma.
Malam Umar, domin har da ku kuɗan da na roman mulkin dimokuraɗiyya, Malam Umar, muna buƙatar haka.
To Alhaji Bashir Isa Mera, shugaban ƙaramar hukumar a shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Augie, kuma shugaban ciyamomi na APC din na jihar Kebbi. Muna godiya da wannan gudumawa da ka bamu a daidai wannan lokaci. To madalla.
Malam Umar.
Eh, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudumawa da ka bamu a daidai wannan lokaci.
Malam Umar Gombe.
Na'am. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudumawa da ka bamu a daidai wannan lokaci. Da fatan za a wuni lafiya.
Ni da madadin dukkan shugabannin jam'iyyar APC na jihar Kebbi da duk 'ya'yan jam'iyya, muna godiya da wannan damar da aka bamu.
Na'am. Na'am.
To madalla, masu kallon mu duka-duka anan zamu dasa aya mu kuma jalin zamun shirin. A madadin bakon namu, wato shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Augie ta jihar Kebbi, kuma shugaban kwamitin ciyamomin APC din na duka ƙananan hukumomin jihar Kebbi din baki ɗaya, wato Honorable Bashir Isa Mera, wanda muka duba dambarwar siyasa ko kuma yadda siyasar jihar Kebbi ta ɗauki sabon salo a daidai wannan gaba. To a madadin Mr. Suleiman Hassan da Benedict wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Madam Febo ta sada mu da ku, a madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan ɗin baki ɗaya, ni Umar Muhammad Gombe wanda na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, masalam.